Yi. Don ni ina cikin waɗanda gwamnan jihar Kano ya kirawo ya gaya mana cewa mutunci da martaba da kima da muru'a ta Rabi'u Musa Kwankwaso dole mu ne sai mun kare ta. Duk abin da zai faɗa kar ma wani ya saurara. Shi yasa kika ji ba ma mayarwa. Amma duk abin da Sanata Kwankwaso zai faɗa, ɗaya bayan ɗaya muna da abin da za mu faɗa a kai. Amma me yasa za ka zo kai da babban ka?
Ya kuke so al'umma su kallon wannan kalaman?
Irin waɗannan mu a'a, saboda ana ta wayewa.
Suna shiga kuma kunnuwan magoya baya.
Ai ana ta wayewa din yanzu. Ai akwai wanda wallahi yanzu idan aka waɗannan bayanan sai dai ji su ya basu a gun da ya basu. Amma mu ma mun yarda akwai gullibility, akwai waɗanda suke fahimtar su ba ta da nisan auna abubuwa, nan da nan ana gaya musu. Shi yasa ma watakila za ki ji ana amfani da irin abin nan da Hajiya Binta Tura suke faɗa, vulgar language ko incitement ko me, a zo a ce an ɗauke maƙiyi, an zama butulu, an maci amana. Shi kuma mutum dama akwai wannan hasada ake faɗa ne ta tamu ta marasa shi. Mutum yana talaka, idan so yake yi a nuna wani babba a ce wannan ba shi da kirki, shi kenan sai bi. Amma me ya kawo waɗannan maganganu na macin amana, na butulci? Me ya kawo wannan abin ne?
Kuma yana faɗa a gaban matasa kuka suna jiye muku, suna ta fashewa da kuka, ana ta kuka.
Kuma yanzu kamar To ba su lan dambe bane masu kuka, kuma sai an kwana biyu ki gansu su ce su ma san gane.
Au haba, a shi ne.
To ai wannan abubuwa ai ba na so a zo nan gurin. Amma idan ka je ka kalli mutane yanzu, ai shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mu da muke san sa, mu da muka san shi, mu da muke kusa da shi, kullum muka ga wannan taron sai tausayi ya kama ka. Ya kana da mutum presidential material, wanda ya taɓa yin kakakin majalisa, ya mataimakin kakakin majalisa, wanda ya taɓa yin gwamna, wanda ya taɓa yin minista, wanda ya taɓa yin yan boy, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa, muka je Fatakwal aka ta bugawa da tun a Lagos ma, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa ya zo na biyu a zaɓen APC ɗin nan, wanda ya je Fatakwal aka ta bugawa da shi, wanda ya kuma zuwa ya hau ballot paper. Amma sai ka kalli high table ɗinsa, sai ka ga wanda idan akwai wanda idan kai magana da Hausa doguwa ta minti 2 ba zai iya fahimtar me ka faɗa ba. Ni ba ta ne da Turanci ba, da Hausa. Sai a ce waɗannan su ne manya, waɗannan su ne abokanan shawararsa, waɗannan su ne da su yake rufe ƙofa. Idan ka kalli wannan, to dole tausayi sai ya kama. Ai kamata yanzu Peter Obi, in ka kalle shi ka ga rundunarsa. Sanata Abubakar Bukola Saraki, in ka kalle shi ka ga makusantansa. Alhaji Atiku Abubakar, in ka kalle shi ka ga makusantansa. President Bola Ahmed Tinubu, tun kafin ya zama president, tun in ka kalle shi ka ga makusantansa. Idan kana kallar Madugu ka ga makusantansa, sai ka ga to ina za a ne. Shi yasa ana haurawa daga nan Kano ana tsallaka sai ki nemi harkar kirasa. To a nan kana ma an zo kana da gwamna, amma wani mutum zai iya zuwa ya gaya maka cewa gwamna ya yi ba daidai ba, ko kaza da gwamna ba haka yake ba, kuma har ka saurare shi. Waɗannan abubuwa mu ba siyasa ce ta sa muke so a yi ta jiya ba, amma dai muna ganin kowa da yanayin girmansa, watakila girman na Madugu ya sa ba irin wanda Hajiya Binta ta yi aiki da shi ba ne, wanda daga nesa muke ce masa ga mai takalmin ƙarfe nan, ka ma isa ka je ka kai ma gulma. Amma yanzu ka ga mutum wanda bai kai ya kawo ba shine zai je ya faɗa ya ce wani ya yi kaza, a ce a ina ka gani, babu wata ƙarar shaida, kuma a hau a zauna. Yanzu misali zuwa aka rinka faɗa cewa yan majalisu da kansa yake cewa an ja kaya, yan majalisu an ba su kuɗi, sai ga na Madobi na garinsa, yaro ɗan cikinsa Suleiman ɗin nan abokina, ni na san yadda Suleiman yake girmama Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ya zo ya rantse ya ce shi miliyan 100 ma bai taɓa ganin ta ko a ajiye ko akawun ɗinsa tasa ba ce.
Ba ba shi.
Ni ɗin nan da nake magana, kowa ya san yadda nake da Madugu, ni yaransa ne kuma masoyinsa ne, amma ka zo aka ce wai an ba mu kuɗi, ni kuma gashi sai in muke taron tsuwar babu wanda ya bani sisin kwabo ya ce mu koma APC. Amma a matsayin to ai abin da zai baki mamaki ba, to yanzu labarin da aka bayar na bada gwamna fa, wani mutum ne ya zo ya ce wai ga gwamna can a Bila, wai da Ghana must go da daloli a ciki, wai wajen guda 20 ana zazzaba su a mota. Yanzu wannan maganar, ni ina dan takarar shugaban kasa ka kawo mana wannan maganar, ba ai daga ranar ka daina zuwa gunda nake, saboda na san ka ma raina ne, baka gane me ake nufi ba. Amma fa wannan labarin su ne ake zama sai a zauna daram a kai, sai a ce an ja kaya. Wannan abubuwan lokaci ne zai nuna.
Shi akwai nufi. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, yana da kyakkyawar zuciya, kuma kanan ya sa a gaba, kuma yana girmama mutane, kuma yana dararta mutane, kuma yana yin abubuwa kan jiki kan ƙarfi. Yanzu jiya da daddaren nan fa ana faɗar abin gobaran nan ya tafi. Ni wannan wanda suke mota ne, wani gurin sai dai jami'an tsaro su ce, "A'a, Your Excellency, kada a shiga nan saboda akwai rubudin wuta nan, kuma ga mota ga batiri, kada a je wani abin ya faru." Amma shi ya je ya tsaya har ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare yana Hajiya Salamatu, wannan gwamnan an taɓa yi ka zo ka faɗi abu a kafa irin wannan taku, gwamna gobe ya sa a je a bincika, a rubuta abu a social media, gwamna ya sa a bincika.
Ƙarfe 4n dare yana wurin.
Gwamna yana tafe zai ga wani mutum wanda yake da buƙata ta musamman ko kuma yake buƙatar wata kulawa, ya tsaya ya ce a ɗauki wannan aje a masa kaza. Babu dangin iya, babu na baba, babu wanda ya sani, sai dai kawai a'a, wannan karkashi na yake, talaka na ne, bari shi ma a kyautata masa. Mu samu wannan gwamnan kuma shikenan sai wasu mutane yan gungu kawai sun shigo cikin gwamnati, an kya ba su dama a saki lalitar gwamnati, kowa ya wawuri abin da yake so. Ana ta so a yi tsantseni, a lokacin ma ba a tare ake da federal government din ba, dan kuɗin da ake turowa ne sai IGR, amma wannan su suke so su handame. A'a, duk kamfen ɗin da gwamna ya yake cewa mu ba za mu yi irin ta baya ba, ba za a su irin haka suke so za a yi. To wannan ita ce ta sa. Kuma sannan maganar da yake yi yanzu, saboda Allah, saboda nan mu ba za mu ji nauyi ba a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya. Shikenan ai magana da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya ce ai Ganduje makiyinsa ne. Sai ai magana da Baba Ganduje sai ya ce a ai dan uwana ne, masoyi ne, ni ina so ai sulhu.
Akul muslim.
Kai a matsayinka na wanda kake da tarbiyya ta addini da ta musulunci da ta Hausa Fulani ka taso, wa za ka fi ba gaskiya? Wanda yake so yake a mutu ana gaba ana kiyayya, ko wanda yanzu ma hannunsa a buɗe yake so yake a sulhunta? Wanda zai je gidan gaisuwa a wani garin a Bauchi, rasuwar babar tsohon gwamna, ya ji cewa ga tsohon mai gidansa nan ya zo, ya taho, shi ma ya zauna ya ce to bari in jira mu gaisa. Kuma ya faɗa masa ya ce ai har na gama zan tafi, na ji an ce za ka zo, na ce garin tsaya mu gaisa, ce to yayi hada jira a ɗau hoto. Ai wannan ai al'umma suna bibiyar waɗannan abubuwan fa. Wannan fa ina gaya muke mu fa 'yan Kwankwasiya kenan. Lamatu, da dukkan girmamawa, idan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce saka gwamna Abba da yayi a gaba ya kura a daka, ka iya cewa haka ne. A sanin da na yi na makusantan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba a da wani jajirtacce kamar gwamna Abba Kabir Yusuf. Wannan kuma shaidar Musa Meta ne daga bakin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai wani bidiyo clip yana nan yana yawo da ya taɓa faɗa ke cewa to ai ko san da yana gwamna duk waɗannan ayyukan da gadojin sama da gadojin ƙasa da titina da saka street light da walkways da waɗannan birane da aka yi na Kwankwasiya, Amana da Bandira, da kansa ya lissafe shi, duk gwamna Abba ne. Kuma kowa ya san shi irin abin nan da ake cewa workaholic, kuka ce dedicated. Shi gwamna Abba wani sirri nasa shine aiki dai. Aiki baya firgita shi.
Inda aiki.
Yanzu nan zai iya zuwa ya kalli nan gurin ya ce ya kamata a yi kaza a fara. Shi aiki bai taɓa tsorata shi ba. Wannan ya kamata mutane su sani. Sannan kuma kasancewa ta kusa da duka guda biyan, na ɗan nazarci yadda suke girmama junansu. Akwai lokacin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya saka mu wani aiki a wata makarantarsa da take can wajen ɗora wannan abu gurin da ake cewa Jido Amana Sanatorium. Ni a lokacin gurin na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne, yana so zai yi gidan gyaran hali na zamani. Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ne kamar injiniya da yake kula da ayyukan gine-gine da ake a gurin. Ni kuma ni Sanata Kwankwaso ya saka in kula masa da project ɗin gaba ɗaya. Don haka ni da Injiniya Abba Kabir Yusuf mu muke aikin. Ni in faɗi abin da muke sha'awa, muna son kaza, shi kuma shi ne zai zana, zai ba wa masu zane, ya sa masu gini a yi. Wata rana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo daga Abuja, sai ya zo ya kawo mana ziyara wurin aiki. Da aka zo akwai wata doguwar katanga. Gurin yana da faɗi, so bai gama da siding ya za a yi da can ba. Sai ya ce nan filasta a tsaya daga iya nan kafin ya deciding me za a yi a can. Shikenan sai aka tsaya da filasta iya nan. Sai aka zo an yi dressing, an yi paint. In ka zo wuri ya yi kyau, nan kuma ko filasta babu. Sai defacing ɗin gurin.
Kullum ta Allah idan muka je site ɗin nan gurin aiki, sai zababben gwamnan Kano na yanzu a lokacin sai mun korafi, sai ya ce yanzu ka ga Sharaɗa da ya bar mu mun ƙara nan gurin, ya kan gurin nan yadda zai yi kyau. A wata rana dai sai na gani na ce, "Your Excellency, ai kawai ina ganin mu karasa gaba ɗaya." Ba ci ga wani firgita da ya bai zazzara ido ya ce, "Kai, oga ya ce a tsaya a nan ka ce mun in karasa?" Ya ce haka za mu haƙura duk da rashin kyan da ya har sai ya yi deciding abin da zai yi. This is how yake respecting ɗin command da umarninsa.
Loyal.
Wannan ne ga ne da ni aka yi.
Ba jiyau ba.
An kuma yin wani abin ba zan yi ta ba da misalai ba. Idan Sanata Kwankwaso ya ba da umarni tsakar dare, suna gama aje waya zai kira ni, sai ce, "Yusuf, duk abin da kake ka bari, oga ya ce mu je a yi kaza, ko oga ya ce ka fito a yi kaza, ko gobe a je a yi kaza." To don haka wajen biyayya, wajen jajircewa, wajen tsayawa akan al'amura, Sanata Kwankwaso ya kura a daka. Shi yasa na gaya miki, yanzu kana kallon wannan mutanen da suka rage a hannunsa sai ka ce to wane ne? Akwai wani mai baiti da yake cewa babu wani wanda zai iya yin yadda Abba ya yi. Kullum na kalle su sai na maimaita wannan baitin. Ni ban ga jajirtaccen ba.
Allah ya bashi lafiya.
Akwai a cikin su wanda ina gaya miki idan aka sake aka sa shi ba mu zo wurin nan ba sai an zo da watakila duk ba'ar da aka taɓa yi Ganduje yana bacci a baya, to da an wanke ta. Don akwai wanda yanzu ana zaune ma yana baccin, su ne haƙoran gaba yanzu. Sannan kuma akwai waɗanda mu ma mun riga su zuwa gurin Kwankwaso.
Kuma ɗin.
Kuma muna zaune suke faɗar duk abin da za su faɗa. Kuma waɗannan su ne. Yanzu akwai wani matashin kwamishina wanda yana nan ya ajiye kwamishina yana burge mutane. Salamatu, idan na fito da zaman da na yi a ma'aikatarsa lokacin da gwamna ya naɗa ni makami ya tura ni ofis ma ana ne. Akwai mota ta ma'aikatar da na ɗauka ina hawa, sawaye PS ɗinsa yana nan suna jina. Sawaye sai da aka karɓe ta. Yau shi gashi ya bar gurin, ina nan yanzu sai a bugo mun za a yi mun tsegumi a ce kwamishina fa ya kwashe motoci kaza da na ji, to ina ruwana?
Kai da baka gurin.
Ni ba ni na kwamishina a gurin ba, ba ruwana. Ni dai da ya hana ni ofis, gwamna ya bani wani ofis ɗin a wani guri, ya sa an karɓe mota, gwamna ya bani irin ta sabuwa ga ta ina hawa. Ta haka ni ba ruwana da shi. Waɗannan fa su ne yanzu su ne haƙoran gaba a harkar Kwankwasiya. To an ƙura a daka. To amma a ce ba a sami yadda ake so ba, to a nan kuma ƙatuwar alamar tambaya take. Sai a koma waccan tambaya ta da nai. Sai a zo kan tituna a gaya mana cewa titunan nan da Abba yake yi ba shi yake yi ba, wani ne yake yi kenan. Sai a gaya mana gyaran masallatai, gyaran asibitoci, gyaran makarantu, ayyukan jin kai, kafa hukumomin tsaro, dukkan biyan ma'aikata, biyan 'yan fansho, duk waɗannan abubuwan dama ba haka Kwankwasiya take so a yi ba?
Da wani abu da yake burge ni da gwamna yake yi, naira 50,000 50 wa mata.
Ba wa mata jari. Sai a zo a faɗa Hajiya Binta, yanzu tambayar da za a yi, idan 'yan ɓangaren da suka rage a Kwankwaso suka ce ai Abba bai yi abu, sai ce ok, to dama ba so ake a biya albashi akan kari ba, dama ba so ake a biya 'yan fansho ba, dama ba so ake a ci gaba da kai maka ɗalibai ƙasashen waje ba, dama ba so ake yi a yi gaddar sama da gaddar ƙasa ba, ga ta nan ana yi a Dan Agundi, ga ta nan ana yi a wata A Tal'udu.
50,000 50 ba.
Dama ba so ake a ba mata jari ba, dama ba so ake makarantun nan na koyar da sana'a da an farfado da su yanzu, Kura Informatics tana yi, Tukwi tana yi, Farm Mechanization tana yi, Driving Institute tana yi. Dama Kwankwasiyar ba haka take so a yi ba. Don haka wajen jajircewa da wajen biyayya an ƙura a daka, wajen aiki an ƙura a daka. Kuma abin da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya fi alfahari da shi a mulkinsa shine bai ranto kuɗi ba. Shi ma Gwamna Abba ya riƙe wannan bai ranto kuɗi ba.
A da ake da ake waranci kuɗi ba.
Ba a ranto ba. Dama ba haka ake so ba ne. Idan aka ce mana dama fa mu wannan ba da gaske ake ba, a canza wani yanayin, sai mu ce to a to ya ci amana. Amma inda wannan ita ce amanar da aka ba shi ga Kano, kai ne gwamna, ka riƙe, kai ne mai mulki, ka utilizing ɗin resources effectively, a yi ayyuka, a taimaki na ƙasa, a kyautatawa kowa, a ba shi huruminsa. To Gwamna Abba ya riƙe wannan amana gam, yana riƙe
Ya riƙe.
To amma an ce ba taɓa samun a gwamnatin da aka samu kuɗi na grant irin gwamnatin Abba ba.
To kuma an taɓa yin gwamnatin da aka aika irin wannan? Duk waɗancan fada Hajiya Binta take cewa immortalizing ɗin nan nasu shekara 8 suka yi. Mu fa yanzu shekara ta 3 ake yi. Ai a zuba ido shikenan bi da bakwan nan ta zo a kuma daga nan dai a wannan state ɗin da gwamna Abba ya taho, idan ya wannan 8 ɗin a jere, to mu matasa ma an yi challenging ɗin mu gaba ɗaya, ba za ka ƙara samun wani gwamna da zai ƙasa da haka ba. Domin kanan gaba ɗaya sai ta haɓaka. Yanzu da ka je waɗancan ayyuka da ake yi na 5 km da kike cewa an tare ayyuka a birni, guda nawa aka yi a baya, yanzu guda nawa aka yi a ƙarasa.
Ayyuka
Ki je ki ga irin abubuwan da ake yi. Wannan ce ma ta sa ko bara gurbi ƙwaya ɗaya ba a yi ba, ƙwayayen nan gaba ɗaya wanda gwamna Abba Kabir Yusuf baya nan aka fitar da 'yan takarkarin ciyama, ba a ba shi dama ya kawo ko guda ɗaya ba, amma saboda kyautata musu yake, saboda ayyuka da yake saka musu suke yi wa al'umma, har kansiloli ba ke ba wa ayyuka. Yau sai gashi gaba ɗaya ciyamomin nan ko guda ɗaya bai tsaya ba. Suka ɗauki matsaya suka ce to bari ma mu yi kiraye kiraye mu roƙi baban nan namu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya saka ɗan nan nasu a gaba su mai da mu cikin jam'iyyar nan ta APC. Shikenan shi gwamna aka yi zo waɗannan abubuwa, shikenan su kuma waɗancan mutane da suka tare a gindin Madugu ba abin da suka iya, sai dai so suke sai lokaci ya zo suke za a fitar da 'yan takara, a zo da wani fam a bugo shi, a bada wani account na wani guri, ga sunan jam'iyya amma sai a baka wani account daban a ce a nan zaka sa kuɗi, kuɗi miliyoyin kuɗi, har da na wannan ni ma na tsaya takara.
Kuma kai takarar ne?
Eh, na tsaya takara, muka je muka zuba kuɗi a wata rijiya, don wannan account da rijiya ce. Har yanzu idan ka ce za ka yi bincike to sai bincike ya koma gurin manya. Shi yasa mu kuma manyan nan namu ba ma so a taɓa su, kamar da Hajiya Binta ta faɗa, dan adam tara yake bai cika 10 ba. A lallaba manya a rabu lafiya.
A girma
da mai girma gwamnan Kano ya gaya mana ba za mu ci mutuncin manya ba, amma dai manya su sani sun yi iya abin da Allah ya ba su na mulki, Allah ya amfana, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna musu kyakkyawan fata kuma su ƙyale masu tasowa sun koyi abubuwan nan na mulki su, yawwa su ma su zo su taka irin tasu rawar. Yanzu gashi mai girma gwamna duk muna faɗa wannan fa shekara 3 ake yi, shekara 3 ake yi, amma meye ba a fasa ba. Yanzu Ramadana ta zo, Ramadan feeding a tuntuni ma.
za a yi ciyarwa Amma kai kamata wancan karan fa gwamna ya koka kan yadda ake rabon abinci.
Ai wancan ne da aka yi kuma ya canza tsari. Shi dama haka yake, idan wannan bai yi ba sai ya canza tsari. Nan da na aka ce kamfanoni su zo, yadda za a yi abincin mai lafiya, yadda za a yi shi mai inganci, yadda santocin za su, kullum improvement aka yi samu, kullum a haka ake. Don haka al'ummar jihar Kano muna daɗa taya mu murna gaba ɗaya a junanmu na wannan bawan Allah da ya bamu shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Kuma muna gaya musu cewa Hajiya Salamatu cewa wannan kome da aka yi cikin wannan jam'iyya wacce dama da mu aka kafa.
Ina son tambaye ka akan koman tsaya. Akwai kuma magana da ake cewa da gwamna ya tashi ɗiban ku ƴan kome ɗin. Dama duk jama'a ta Kwankwasa shi aka ɗebo su. Gaba ɗaya babu, tun da shi har yau babu sunan gidan da aka taho da shi. Dama ƙa'ida ya kamata a ce kun yi suna, kun raɗa tafiya ku suna, an ce babu ita. Wanda ƙa'idar siyasa haka ake, kamar da aka ce Kwankwasiya, Gandujiya, wani shekariya da makamantansu, babu suna. Sai gwamna ya kwaso sai taho da ku, sai ya tsaya cak a tsakiya. Ya rasa inda zai je dire ku, har yau bai ci gaba ba, shi bai yi ba. Wai da gaske ne kuna na an rasa ina za a yi ya kai, ana kallon gidan rikici nan a kallon nan, gidan waye za mu tafi, ina za mu tafi, ya tsaya da ku.
Hajiya Salamatu, Hajiya Salamatu, a mu da muka fita A shi ne nace mu da muka fita daga jam'iyyar NNPP saboda rikicin cikin gida da ya mamaye ta har a kotuna, ai ba gidan wani muka tafi ba.
APC.
To.
Babbar jam'iyya mai mulki ta ƙasa, jam'iyyar APC ta muka shiga. Kuma shugabanta na ƙasa ya yi farin ciki, kuma shugaban ƙasa ya yi farin ciki, tsohon shugabanta na ƙasa ya yi farin ciki. Kowa da kowa kuma shi yasa ya karɓe mu. Sannan kuma idan kin ce wato kin san ɗazu na gaya miki na ce kowane yanayi da yanayin da yake zuwa. Ai da idan an bar Kwankwasiya, cire jar hula ma ake a yarda ita a taka, wasu su ƙona. Na tuna irin sanda su Sanata Rufai Sani Hanga suke ƙona jar hular nan. To mu duk ba mu wannan ba. Mu 'yan Kwankwasiya ne, saboda har yanzu mun yarda da tsarin ideology na Kwankwasiya. Ki ce mun ɗaya.
Ɗaya.
Mu 'yan Kwankwasiya ne.
To.
Muna nan da jar hular mu. Watakila abin da ba za mu ki gaya mutane ba shine sai sauƙi da aka samu. Yanzu ko ka sa fararen kayanka, ka saka jar hula, ko kuma in ka so ka saka wani kalar kaya kai asin da asin, wannan babu laifi. Amma dai ka sani mu sunan mu 'yan Kwankwasiya.
Baba Ganduje ya zo a Government House da jajayen hular nan. Yau mai girma gwamna da jar hularsa. Na yi hira a Channel, suka ce mutu ya kake har yanzu da jar hula? Na ce musu because of I am still Kwankwasiya ideologue. Saboda mu a gurinmu Kwankwasiya shine kamar yadda na gaya maki, na sama ya ji tausayin na ƙasa, ya ba shi dama, na ƙasa ya girmama na sama. Kuma wannan muna nan akan wannan layin, kuma ana ci gaba da taimakawa ilimi. Yanzu ana ta raban kayan koyo da koyarwa, ana ta gine-ginen azuzuwa, ana ta ɗaukan malaman makaranta, an ɗauka a SUBEB, an Ministry of Education sun ɗauka, KSSLB sun ɗauka, Science and Technical School Board sun ɗauka. To ai ga shi duniya nake faɗawa. Ka je Science and Technical School Board Kano ka ce ba a ɗauki ma'aikata ba, ka je Kano State Senior Secondary School Management Board ka ce ba a ɗauka ba, ka je State Universal Basic Education ka ce ba a ɗauka ba, ka je Ministry of Education ka ce ba a ɗauka ba. A ma'aikatar noma an ɗauki extension workers. Hajiya Salamatu, yanzu a health ana nan har ma recruitment ake yi, banda ma wanda duk ya gama karatun likitanci ya zo. Yanzu ma gwamna ya ba da wata offer na cewa wanda yake aiki ma dan Kano yake aiki ko a Jigawa ko a Kaduna ko a Katsina, yawa Allah ya dawo, akwai special treatment da za a yi masa ya dawo Kano. Saboda primary health care guda 17 gwamna ya ce duk ai upgrading ɗin su a mai da su general hospitals. Kuma ki je general hospitals ɗinmu, go to Murtala, je ka Nuhu Bamalli, duk aiki ake. Muhammadu Abdullahi Wase, aiki ake yi. Dukka Sheikh Muhammad Jidda, aiki ake yi. An taɓa ka bi wannan titin kaga ana aiki, ka je waccan ma'aikatar kaga ana aiki. Wannan shi ne Kwankwasiya. Ai da ba da wannan ake da yana shi kenan, so ake za a yi wani abu, to sai mu ce da rahula ya mutum ba Kwankwasiya.
Masu barin gwamnatin da aka zo aka rabu ɗin nan yanzu suka koma APC, ai wasu sun sauka daga kwamishinoni, ta suka yi wasu ga wannan ideology da kake faɗa da waɗannan abubuwan da kake faɗa.
Da Allah, Hajiya.
Wannan sai ce na yi, wannan sai ce na yi.
Hajiya Salamatu, bari in gaya miki.
Suna da dalilan.
Bari, yawwa, shi ne nace bari in gaya miki dai wani abu da ya faru. Kai, akwai mutanen ma da wallahi ba har ga Allah. Wato hukumomi aka ba su suka rasa yadda za su yi da hukumancin. Yanzu kamar ke ce a nan gidan rediyon. Ai mun daɗe da ke.
Haka.
Ai na sai tun a Freedom Radio. Kuma da kika zo nan gurin, ai tsayawarki da jajircewarki. Yanzu dai mutum ko baya son ki, don aka yi maganar presenters na political program. Ni na ji in dai ba sunan Muhammadu Suleimani Gama ba, ai ya kamata zuwa yanzu sai an kama sunanki. Ai tsayawa ce, an baka hukuma, ma'aikata ko hukuma, ka rasa yadda za ka yi da ita, baka kawo wani abu na ci gaba ba, baka iya coordination ba, kai kawai abin da ka sani cewa ya za a yi kuɗi su zo, kuma ka kasa yin abin da ma kuɗin za su yi flowing. Kai tunaninka in an baka ma'aikatar kuma gwamna shi zai ma tunani ya ce to ga kuɗi kuma ka je ka yi kaza. Ina gaya maki akwai mutanen da akwai kwamishinan da serially haka gwamna ya rinka canza masa guri, aka kai shi can bai ba, aka kai shi can bai ba, aka kai shi wani gurin shi ma ya kasa yau kuma ya zo ya ajiye. Sace to wannan dama ai gajiya ne, ba zai iya ba ne. Akwai kuma kwamishinan da shi kuma shi yawa kansa da kansa.
Kuma?
Iya, akwai hukuma ƙarƙashinsa, wani kwamishinan ko tsaro ne yana DG Special Services, aka yi Ministry of Internal Affairs, ya hana wannan unit din nasa ya koma ƙarƙashin ministry, ya katse, ya ce shi independent zai aiki. Ana nan sai tsohon kwamishinan sai ya sauka, shi kuma sai aka mai da shi kwamishina, kuma a nan aikin yake, kuma ya ƙi yarda gurin ya dawo ma'aikatarsa.
To.
Irin kwamishinan ma'aikatar mu, an sa ka kwamishina wata da watanni ka kasa yin komai, sunan ma'aikata kimiyya, kirkira, fasaha, amma har kai ka gama wai ka koya wa yara za a yi.
Eh, alli.
Irin waɗannan mutanen fa ne su ne fa suka.